أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 16 ga watan 1, 2025, daidai da 16 ga watan 7, 1446. To muna cikin dogon babin nan da muka fara shi wancan sati. Babu munasahatihi ko? Shine za mu tashi can ciki wajen wa amma nasihatul muslimina, nan za mu tashi ko? Nasihatul muslimina za mu tashi. Amudu wa amma nasihatul muslimina lahu, nasiha musulmi ga annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce ba'ada wafatihi, bayan mutuwarsa. Nasiha ga annabi bayan mutuwarsa. Shi ne abin da yake nufi nasiha. Bayan an yi nasiha ga Allah da manzansa ko, sai nasihar musulmi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu je nasiha likitabihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihi, shine ya ce faltizamu tawqir wal ijlal, ce shine lizimcewa a girmama shi da bashi kwarjininsa, ganin kwarjininsa, shine bashi girma da martaba, wal ijlali da girmamawa, wa shiddatul mahabbati lahu, da tsananin ƙauna gare shi. Shine wa shiddatil mahabbati lahu. Wannan duk haƙi nasiha ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? Wal muthabaratu ala ta'allum sunnatihi wat tafaqquhu fi shari'atihi, da zanzarin gaba Wajen koyar sunnarsa da kuma fahimtar shari'arsa. Tsayawa da dagewa wajen koyar sunnar Annabi da fahimtar shari'ar da ya zo da ita. Wa mahabbatu ali baitihi, da ƙaunar iyalinsa. Wa ashabihi, da kuma sahabbansa. Wa mujanabatu man ragiba an sunnatihi, da nesantar wanda ya ƙyamaci sunnarsa, nesantar duk wanda ya siffantu da ƙyamar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wan harafa anha, ya kauce mata, ya ƙyamaci sunnar Annabi sallallahu alaihi, ya kauce wa koyarwarta. To nesantar wannan mutumi wajibi ne, domin shine nasiha ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bughduhu, da ƙyamarsa, da fushi da shi kenan. Wa tahdhiru minhu, da kuma taka tsantsan da shi, domin duk wanda ya nesata kansa da sunnar Annabi sallallahu alaihi ya zama abin kyama, abin da za ka yi taka tsantsan da shi. Kuma alamar nasiha ga Annabi shine wa shafaqatu ala ummatihi, tausaya wa al'ummarsa, tausasa mata. Alamar kana son Annabi shine ka ji tausayin ko? Alamar baka son Annabi ka gallaza wa al'ummarsa. Duk abin da za ka tsokano al'ummar Annabi hankalinsu ya tashi. Yanzu misali, wannan gobarar da ake yi a Amerika, ya halatta ka ce Allah ya taƙaita, ko kuwa a'a, murna za ka yi? Eh?
Yanayin da guda biyu ne. Akwai yanayin da za ka kalli irin su halin da suka sanya mutane, wani zubin ga mutum ya ce Allah ya ƙara gaba, to kuma wani yanayi kuma ya ga cewa akwai musulmi a ƙasar.
Yanzu akwai al'ummar Annabi a gurin da gobarar take ko babu? A inda ake gobarar akwai al'ummar Annabi ko babu?
A ba a rasa ba.
Akwai musulmi. Kuma dabobin da ta shafa na jeji, dabobin jeji da ta ƙone suka fantsama jeji, dabobin Allah ya yawa da su. To za ka yi musu kuɗin goro ne ka ce Allah ya ƙara, ko kuwa tunda akwai al'ummar Annabi za ka ce Allah ya taƙaita? Eh? Amma akasarin mutane fa murna suke, amma ba su sani ba cewa mai yiwuwa akwai musulmi, tunda yanzu ba inda babu musulmi, ko akwai inda babu musulmi?
Ana ɗan zaƙulowa wasu 'yan gidaje na musulman ana cewa gobara ba ta ci.
A can ɗin? To.
Kamar ana ɗan nuna.
Ana ɗan nuna ana cewa wannan gidan na musulmi ne, gobara ba ta ci ba?
Za ka ji ana la ilaha illallah.
Ito ka san ai,
Wani gida guda ɗaya ne aka
ka san misali.
Guda ɗaya kai ma ka gani ko?
A'a, ka san
Ba tabbas ba.
Ina ga wani yanki kuma duk ana.
shi kansa wannan social media ɗin ma, ka gane? Wani gurin ma Ba gobara ba ce kawai, kwamfuta ce ta haɗa aka tura.
Ala su ba sun kaɗe ma shafin TikTok na Amerika saboda wannan abin da gaba ɗaya suka dinga haɗa 'yan TikTok.
Ai wani gurin za ka ga gashi, in ka kalla za ka ga kawai haɗa hoton aka yi.
Ai sun kaɗe.
Amma ni in zan kalli hoton, na fi kallonsa a gidan jaridar wanda suke amintattu kamar su Aljazira da sauransu. Na fi kallon gurin, amma wayannan na social media ɗin zai ga duk abubuwan yawwa, abubuwan duk ana har haɗa hoto, wasu ma suna har haɗawa.
Ina.
Amma in ka kalli irin su BBC ko Aljazira ko gidan talabijin na Alhadas ko Al'arabiya na dai ƙasashen Larabawa nan, za a ga suna ɗaukowa hoton ainihin yadda gobarar take. To mu dai ba mu taɓa wani abu bai taɓa samun wasu mutane kayan murna ba ko? Amma dai saboda musulmin da suke ciki da suke zaune, kaga ba za mu ce muna murna ba ko? Saboda su American daban, mutanen American daban ai. Ko ba haka ba ne? Shugabannin su ne America. Ko ba haka ba ne ba? Amma talakawan ba American ba ne. Za a ga talakawan a lokacin da ake suna zanga-zanga ma akan wannan yan suna zanga-zanga akan Falasɗinawa ko? Suna ta yi ƙoƙarin a daina yaƙin nan sosai, amma su shugabannin ba ruwansu. Ko mu a nan ne Najeriya ai. Talakawan daban, shugabannin daban. Ko? A yau in kai talaka ne, in ka zama shugaba, to ka bar talaka ka koma shugaba, don haka wani duk abin da shugabanni suke yi kai ma za ka yi. Abin da ka tarar a rubuci shi za a yi. Haka ne ko? Kaga Najeriya daban, mutanen Najeriya, shugabannin daban, mutanen da ake shugabanta daban. Amma ba wata ƙasa da za ta shiga cikin Allah ya jeho mata da jarrabawa ka dinga murna, a'a, saboda musulmin da suke ciki Allah ya taƙaita ko? Ta wal bahthu an ta'arrufi akhlaqihi, da kuma bincike wajen sanin ɗabi'un annabi, ka san ɗabi'unsa, halayensa, domin kai koyi da shi. Wa alamatan min alamatiha, da kuma alamomin da suke daga cikin alamomin ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ka tsallake.
A'a, na tsallake. Akhlaqihi wa siyarihi ko da tarihin yadda ya gudanar da rayuwarsa, ɗabi'unsa, wa adabihi, da ladubbansa, ladabinsa, wa sabru ala zalika, da kuma jurewa akan haka. Kai koyi da annabi sannan ka jure akan duk wani abin da zai biyo baya. Abin da zai biyo baya, ka jure abin da zai biyo baya. Fa'ala ma zakarahu, to akan abin da aka ambata ɗin nan, takunan nasihatu ihda samaratul mahabba. Kenan nasiha ɗaya ne daga cikin rassan ko ‘ya'yan itatuwar ƙaunar annabi. Nasiha ga annabi ɗaya ne daga cikin ‘ya'yan itatuwar da ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam ta fitar. Shine kaso al'ummarsa, kaso musu rangwame, kar kaso bala'i ya afka musu, kaso rangwame ga al'ummar annabi, ba kaso musu masifa da bala'i ba, ka dinga murna da bala'in da ya same su. Wa alamatan min alamatiha, Da kuma alamomi ne daga cikin alamomin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama ƙaddamna, kamar yadda muka gabatar a baya. Wa haka al-imamu Abul Qasim al-Qushairi anna Amru bin al-Layth ahada muluki Khurasan, ɗaya daga cikin manya-manyan sarakan Khurasan, wa mashahiri thuwar, kuma yana daga cikin sanannun jarumai masu fafutuka kenan. Al-ma'ruf, sananne ne bi siffar, wanda aka sanya da siffar, as-saffar. Ru'ya fin naumi, an gan shi a cikin bacci, wani yayi mafarki da shi. Shi wa kenan? Amru ibn Layth, Amru ibn Lays as-Siffar, an gan shi an yi mafarki da shi a bacci. Faƙila lahu, sai aka ce masa, ma fa'ala Allahu bika, mai Allah ya maka da ka mutu, mai Allah ya yi maka? Faƙala gafara li, Allah ya gafarta mini. Sai ya ce Allah ya gafarta mini. Faƙila bi maza, da wannan aikin Allah ya gafarta ma, da me? Gaya mana aikin da Allah ya maka gafara ta dalilinsa. Kala, sai ya ce, sa'ittu zirwata jabalin, ya ce na hau tozan dutse. Yake ba da labari da na hau kan tozan dutsen yawman, wata rana. Fa ashraftu ala junudi, ya ce sai na hango rundunata, na ga rundunata daga farkon su har ƙarshen su, ga sunan burjik. Fa ajabatni kathratuhum, ya ce he yawansu ya burge ni. Da na ga rundunata, na ga yawansu suna da yawa, ga sunan bila adadin, duk sojoji ne a ƙarƙashin ikonsa, a ƙarƙashin umarninsa, shi ne babban kwamanda. Ya ce fa'ajabatni kathratuhum, yawansu ya burge ni. Fatamannaitu anni hadartu Rasulullahi sallama, sai na yi burin ina ma Annabi yana da rai, na je masa da wannan rundunar. Fa'antuhu, na taimake shi mu murƙuhe kafirai. Wa nashartuhu wa nasartuhu, na taimake shi, na bashi, na kai maɗauki, na taimake shi. Ce ina ma Annabi yana da rai, na tafi da waɗannan sojoji in kai maɗauki, in taimake shi akan abokan gabansa. Fa shakara Allahu li zalika, sai Allah ya mun godiya wannan niyyar da ne na taimakon addinin Annabi. Wa gafara li, Allah ya gafarta mini. Ce da wannan Allah ya gafarta mini. Na tada aniyar ina ma Annabi yana nan, in je in taimaki addininsa da wannan rundunar, in taimake shi. Yace saboda wannan niyyar da ya yi, to Allah ya karɓi aikin. Kaji ma ko? Har Allah ya karɓi aikin, ya gafarta masa. Da haka Allah ya fifita da duk wani basaraki.
Idan kana son shugaban ƙasar nan, in ka ai yanzu ba za a rasa mai son sa ba ko? Ko za a rasa? Za a rasa mai son shugaban ƙasar nan?
A nan?
A Najeriya so na tsakani da Allah. So na tsakani da Allah. Ba wai saboda so na a samu ba.
Wannan so tsakani da Allah.
Eh.
Ai zuciyar mutane da yawa
Babu?
Ai suna tsakanin Allah wuyar ganewa ne. Suna samu ai ba su da yawa.
Ai babu ma. Yanzu a ce kawai mutum yana hawa karagar nan ya zama ba wanda wallahi zai ganta ya barta.
Kawai kana son sa ne ba wai don kana son kuɗi ba, kawai kana son sa ne saboda kawai imaninsa.
Ai ba imani. Ok, wai a so shugaba. Malam, a so shugaban ne ko a so kujerar?
A so shugaban.
A soyayyar shugaban.
Shugaban ta yaya za a so shugaba kuma? Ai ba abin da ake yi dan a so. Ai abubuwan da za su yi so.
Gaskiya ne. Shi ma wancan ai a takara aka so shi, ko?
Tun ta farko ma.
Eh.
Tun ta farko ce wacce aka so ya.
A takara ba?
Ta biyun ma dai kyautata zato aka yi kawai aka.
A uzuri ne.
Sa'a ce ko?
Uzuri ne aka yi.
To amma kaga yanzu inda kana son sa bai san kana son sa ba. In ka yi yunƙurin taimaka masa bai san kana yunƙurin ba. In ka je da niyyar ka ba shi gudunmawa ma ya koro ka. Ko ba ka ba ne ba? To amma Allah Maɗaukakin sarki in kana son sa ya sani. Ko in kai niyyar taimakawa addininsa ya sani har ya baka lada. Ko ba ka ba ne ba? To kaga yanzu tun da ake a duniya an taɓa yin jam'iyyar da aka yi ta kamar maja ɗin nan, mutane suka tare suka taimaka mu, kuma waɗanda suka yi gudunmawar ba su aka yi gwamnatin da su ba, in ba wannan gwamnatin ba. Eh? Kai wanda kake taimakon ba ku san da shi ba, ko ba ka ba ne ba? To amma shi Allah Maɗaukakin sarki wanda yake son taimaka addininsa ya san da kai. To da kai aikin banza mai tun bai san da kai ba, ba kwara kai aikin alkhairi ba, Ubangiji ya san da kai kuma ya taimake ka, ko ba haka ba ne ba? Sai aka gafarta ma saboda kawai yunkurin da ya yi na ya taimakon addinin Allah, ya taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa don haka nasiha ga Annabi shine girmama shi, mutunta shi, darajanta shi bayan mutuwarsa, sannan kuma ka raga wa al'ummarsa saboda ƙaunar da kake masa. Ka raga musu, ka tausaya musu, ka tausasa musu. Amma ce ba ka tausayin al'ummar Annabi, so kake tahin hankali ya same su. Yanzu wannan ɗan jam'iyyar ya ga wani abu zai samu 'yan jam'iyya, so yake yi abin ya faru don ya su jam'iyyar su ta rauni, ku kuma ta ku ta farin jini. Duk ba haka ba ne ba?
Yana haka abin yake.
Haka abin yake. Da haka duk abin da zai same su murna kake, gara ma ya same su.
Ko sun yi mai kyau ma sai a ce mummuna ne, saboda dai a tallata wa mutane muninsu.
Yawwa, eh. To kaga hakan ba dama ita kwata-kwata jam'iyyar siyasa, ai jam'iyya ba ruwanta da addini. Amma siyasa kaga ai addini ya san da ita ko? Siyasa ai shine yadda zaka mu'amalanci mutane da adalci da taimakawa, ka ja ra'ayinsu su bi ka. Amma yanzu jam'iyya sai dai ka ja ra'ayin mutane da kuɗi, kuɗi ne za su bi ka. Yanzu wayanda mutanen da aka ba su a zaɓen primary election na wannan mutumin, aka ba su miliyan 10, ya nawa ce ma? 17 bakwai. To da aka ba su yanzu ba ta ƙare ba? Kuma ya kaga su suka janye komai ya faru ko?
Wa amma nushu li a'immatil muslimina, nasiha ga shugabanni, fada'atuhum shine biyayya gare su, biyayya ga shugabanni. Su waye shugabanni? Tun daga kan mai anguwa ko dagaci, hakimi, sarkin yanka, an ƙare zancen a nan ɓangaren. Mai anguwa, dagaci, hakimi, sarkin yanka. In kuma ɓangaren siyasa ne, tun daga kan kansula ko ciyaman, 'yan majalisu na jihohi, gwamna, mataimakinsa ko da gwamna da shugaban ƙasa da ministoci da sanatoci. In akan jami'an tsaro ne kuma, tun daga kan kurtu ko har zuwa kan manjo janar yake ko IG ba, su ma tun daga nan zuwa can, kowanne kaimar biyayya a mahallinsa. Babu ruwanka da abin da suke yi. Ko da kuwa yanzu shugabannin sun koma cewa su ne talakawan, talakawa kuma su ne shugabannin. Inda kai talaka, duk abin da ka je kai, in ka ba da kuɗi za a ƙwato ka, za ka kubuto ko? Kuɗi yana magani a shari'a ko baya yi? Kuɗi yana magani? To kaga matsalar kenan. Wa ma'unatahum fada'atuhum fil haqqi, biyayya gare biyayya, kai musu biyayya akan gaskiya. Kaga in suka zo da ƙarya ba aka bi su ba. Wa ma'unatuhum fihi, da kuma taimakon su akan gaskiya din. Ka taimake su akan gaskiya, kar ka taimake su akan rahin gaskiya. Wa amruhum bihi, da kuma umarninsu da gaskiyar, in na gaskiya ne ka ɗauka, ko kuma ka umarce su da su gaskiya, ka taimake su, ka kuma umarce su da su alkhairi. Wa tadhkiruhum iyahu, da kuma tunatar da su gaskiyar. Kuma kaga su ai ba sa su ko? Inda za ka faɗi gaskiya to ba za ku ɗaura faɗa kai da shugabanni. In za ka yi, za ka ɗaura faɗa kai da shugabanni. Yanzu da duk abin da muke faɗa a nan sai a ji a gaya wa wanda za a gaya a ce ai mun ce kaza, mun ce kaza. To yanzu kaga shi wanda ba a nan yake ba, ba a nan garin yake ba ko? Wayan ciyaman na yanzu kaga ba nan garin yake ba. Kaga ko mai muka faɗa ba za ka ɗauki kuɗi ka kai mar, ka hau mota ka je gaya mar ko? Komai ake za a daina ko? Ala ahsani wajhin, a bisa kyakkyawar fuska, a bisa kyakkyawar fuska za ka yi musu. Wa tanbihuhum, da kuma faɗakar da su, alama ghafalu anhu, akan abin da suka rafkana su shugabanni. Ka faɗakar da su akan abin da suka rafkana. Kaga duk abin da za ka yi ba kama suna za ka yi ba, amma saboda mutum yi wa ubangidansa mummunan zato, sai ka ga idan muka ambaci laifin ya tsargo ya ɗauka da ubangidansa muke, saboda shi gani yake ubangidansa ba shi da yana yin wannan aiki, ko ba haka ba ne? To kaga inda kai kana da tunani, in mutum ya zo ya ce ma a yau malam ya yi wa'azi ya ce kaza ya ce kaza, kai kuma ya kace to wato kai kuma ni kake zaton ni ina yi, da haka ka zo ka kawo mun ƙara.
Wato kai zaton da kake da ni yake, saboda kana mun zaton haka nake. To amma sai ɗauka kuma ya ram, ce ba gaskiya aka gaya mar ba, tsokanarsa ake. To da gargaɗinsu akan abin da suka rafkana. Wa kutima anhum min umurin musulmina. Don haka duk wannan siffa ce ake faɗa. Siffa ta farko, biyayya a kansu akan ɗa'a, akan gaskiya, taimakonsu, umarni, ba su umarni mai kyau da kyakkyawan aiki, gargaɗinsu ta kyakkyawar fuska, abin nan tunasar da su da faɗakar da su akan abin da suka gafala. Wa kutima anhum min umurin musulmina, abin da ya ɓuya a gare su daga lamarin musulmi sai a faɗakar da su. Wa tarkul kuruj alaihim, da barin, saboda misali wancan su ba su san abun ba amma ya faru, kaga sai a faɗakar da su kenan ko? Ba su san abun ba amma ya faru, amma ya faɗakar da su. Amma kaga kwanakin baya akwai mutumin da aka je ya fito, minista ne ma ya fito yake cewa duk abin da ake gaya wa shugaban ƙasa siyasa ce, ba gaskiya ba ne. Kuma daga baya ma ya bai sauƙi. Ko ba gaba ne ba? Ba haka aka yi ba? Eh?
Sai shi kenan kuma ba.
Shi kenan kuma ba. Shi da kansa ya san ba gaskiya ya faɗa ba. Ya san ƙarya yake, amma ya zo ya ce wai duk abin da ake faɗa siyasa ya ce, yana yin abin da ya kamata. To kuma shi ma ga ya mara abin da ya kamata. Wa tarkul kuruji alaihim, da barin fita daga cikin ɗa'arsu, daga cikin biyayya gare su. Fita ma'ana yi musu tawaye kenan, bai halatta ba. Ka fito kai tawaye da shugaba, ka ce ka bar ɗa'a gare shi, wannan bai kamata ba. Saboda me? Wa tadribin nas, wa tadribin nas, da kuma an giza mutane su yi matawaye, shine tadribin nas, ma'ana cusawa mutane da ruruta da an giza su cewa su yi wa mutane, su yi wa shugabanni tawaye, ɗora mutane akan haka. Bai halatta kenan ka hau mumbari ka faɗi suna, ka an giza mutane su yi wa shugaba tawaye, bai halatta ba.
Duk yadda ya kai da lalacewa.
Eh?
Duk yadda ya kai da lalacewa.
Duk yadda ya kai da lalacewa, saboda shi shugaba da kake ganinsa, shi ya isa ya sarrafa talaka, amma talaka bai isa ya sarrafa shi ba, sai dai ya roƙi Allah ya sarrafa marhi ko? To sai dai mu roƙi Allah ya magance mana su. Haka ne ko? Yanzu kaga yanzu waɗanda suka fito na fito da gwamnati a Maiduguri, kaga magana dai ai da gwamnati ake faɗa, daga baya ta koma kan talaka ko? Ga sun ce shugabannin za su yi wa tawaye, to amma tashin hankali kuma ya zo ya baibaye su. Ga wayannan kidnapper ɗin masu ma. Da haka in ka ce za ka yi shugabanni tawaye, to kuma za ka jawo wanda bai ji ba bai gani ba. Su a kan si wannan yanzu kaga kwanan nan sojojin ƙasar nan sun kai hari ga mutane, an kakkashe mutane.
Ko ba haka ba ne? Yanzu wanda aka yi a Kaduna, kaga ai mutane sun tashi sun yi magana, sun yi magana, amma kaga ba ta yi amfani ba. Na haka wannan ma ko mutanen ba su yi magana ba. Amma kwanan nan aka yi jana'izar sa a Zamfara ne ko? Aka kai hari wai bisa kuskure. To kaga dai wannan wani Kaduna da har yanzu ba mu ji labarin an ce an tara mutanen nan an biya su diya ba. Tunda aka ce shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa ya turo mataimakin shugaban ƙasa ya ba da miliyan 20. Na ce to ta me? Ta mene ne? Kai da ake neman wajen biliyan 100, tunda kowanne rai da aka kashe ɗin nan daidai yake da miliyan 500 da wani abu. Ya kai wajen miliyan 600 da wani abu. Duk rai ɗaya. Kaga aƙalla ba a ƙasar ba duk rai biyu, mutum biyu miliyan 1. Kaga mutum 100, miliyan 200 kenan. Miliyan 50 kai zan ce. To yanzu wannan miliyan 50 ɗin, mutane ai ba su kai 80 ba ko? Miliyan 500 kai ai zan ce. Miliyan 500, kaga miliyan 1. Duk mutum biyu miliyan,
Miliyan 1,000.
A mutum biyu biliyan 1 fa kenan. Kaga biliyan 50 kenan. Yanzu biliyan 50 wani ba ta yi sata ba. Ko ba haka ba ne ba? Ba ka ganin kwanan nan a Kano aka yi kari da biliyan 50 ɗin? Eh? Tunda ma'amar ya ce aka ce an ba ta euro sterling pound na Birtaniya miliyan 25, aka lissafa ya biliyan 50 ne da biyu. Wai kuɗin buɗar kai ne. Ba kwanan nan aka yi a Kano ba?
Sun tara mutane.
To amma su ba za su ba, ai har yanzu ba mu ji an ce mutanen nan an biya su diya ba ko? Ko an biya su?
Gaskiya ba wani labari.
Mu ne ba mu ji ba.
Kuma malam, wallahi da a kudu ne da sun san yadda za su yi a yi musu.
Ƙwarai kuwa.
Kawai in dai a arewa ne.
Ko a kudu ne yanzu, ko a kudu ne. Kwanakin baya wani da ya kira ni a yake ce kwanakin baya aka je aka samu mutanen da mutanen gaba ɗaya a je a ƙauye, a ƙauyen Wari ne, a ƙauyen Anace ne, aka halaka wajen mutum takwas. Mutum tara ne suka mutu. Duk aka halaka su, aka ebo gawawwakin guda tara na aka kawo su. Amma gwamnan jiha bai ce wa gwamnan can komai ba, ba abin da aka ce shi kenan. Babu diya, babu komai. Amma su in su ne aka ɗauki gawa guda tara daga arewa aka kai musu, za a zauna lafiya?
Duk musulmin da yake area ne.
Duk musulmin da yake area da ya taɓa yaji. To yanzu haka za ka ji ɗauki ɗaiɗaiɗin da ake yi a can ɗin. Kuma musamman ma mu mutanenmu da suke yin sana'a mai haɗari ta acaɓa, saboda kai baka san wa za ka ɗauka a bayanka ba. Ka san yi? Yanzu kwanakin baya na taho ina cikin tafiya, wani ya tare ni. To ya tsaya? Kai a baya kake, kai kana gaba, kai tuƙi kake. Shi kuma yana baya, baka san me yake saƙawa ba. Baka san ina yake dubawa a jikinka.
Kuma ya yi wa malami ma.
Eh?
Ya yi wa malami.
Ah, to su suna rarrabewa ne? Ai ba su rarrabewa ko?
Abun hawa suke bi.
Ai wannan abun shine a gabansu, ba wai ran mai kayan ba. Don haka sana'ar tasu shine su ɗauki mutum a baya, baka san wa ka ɗauka ba. Kuma ya ce ka kai shi inda yake so. Ko ba haka ba ne ba? Inda yake so nan za ka kai shi. Da haka mutane ana asarar mutane da yawa a lungunan nan. A nan garin ma wannan ya ɓata an neme shi a rasa. A can ma wancan ya ɓata an neme shi a rasa. Haka ne ko?
Kuma in kuna ta'ajibin abin yawa da suke zuwa can su ce ai dan na garin nan aka wani kuka sani, amma kullum ne.
Haka ne.
Haka suke cewa.
Haka ake cewa.
Wallahi haka suke cewa.
Kawai na nan ne ya zo, amma abubuwan da ake yana da yawa.
Wallahi haka suke cewa.
Malam, su
Sun sakankance. Ko nan Kano ga su nan.
Eh.
Sabon gari.
Sun bararraje ba?
Sun ma fi ɗan garin masu rara.
Ai baka sani ba, ai a can ɗin ma ina jin in ba dan ba ai, tunda yanzu ai akwai kansuloli ma a fage, ina jin ba za ka rasa kansuloli wayanda ba yan Nyamurai, wayanda ba yan Kanan ba.
Suna dai da mukamai makan na kasuwa sosai.
Kuma idan ta nan gaba ma wata ciyaman ɗin ma hesi ba samun guri ba ne. To amma mu a can wa kake gani a can? Ba ruwansu da mu.
Akwai kwamishina guda ɗaya a Lagos ma.
Na me?
Kwamishina ɗaya.
Na Hausa?
Eh, tam eh, Bahaushe ne ɗan arewa.
Shi ma ƙuri'a aka bi ko?
Me zai yi?
A yi ne. To, wa ifsadi qulubihim, da ɓata zukatansu, ka dinga ruruta wutar rikici da ɓata musu zukata. Alaihim, akan shugabanni, ma'ana ka gurɓata wa mutane zuciyarsu su dinga jin hauhin shugaba. Wannan da ne, da an yi, kuma har yanzu ma ana yi. Da duk mutumin da ya wa'azi, ka tahi kai wa'azi, in dai za ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ba ruwan kowa da kai. Amma da idan mai wa'azi ya zo garin nan ko ya je ƙauyuka, in ya fara zagin gwamnoni da shugabannin ƙasa da sarakuna, sai a ce wannan mai ɓaro ta ne, sai a zo a yanye mai.
Cika gumba.
In dai aka ji za ka zagi shugabanni, to yanzu nan za a ce kai mai ɓaro ta ne, don haka a yanye mai ka.
A halin Najeriya ma aka ce shugabannin addini na haramaini suna wa musulmi, suna wa shugabanni addu'a, mutanen ma nawa mai keke.
Ƙwarai kuwa, ni yanzu in aka mun bari ran Juma'a na ce Allah ya taimaki ne wa ciyaman addu'a ko ne wani addu'a, ya ce malam ya ɗan haƙa mar haka aka ji ana cewa. Dole ba zai ci, dole ya ce ko ya goge baki. To haka ne, inda za ka yi shugabanni addu'a, to ta za a ce kai ma ka zama nasu.
Kuma masarauta an kace Allah ya ƙara wannan masarauta ta mu albarka, ya ce hakimi yana masallaci.
Yauwa, ya ɗan matso, an ɗan matsa, an ɗan matso da kai. Wa nusuhi li ammatil muslimina, da kuma nasiha ga dukkanin musulmai. Yanzu ka akwai lokacin da aka taɓa jin, aka taɓa tsayawa a saurari wa'azi kafin, kamar yadda ya kai lokacin kafin hawan, kafin a lokacin Goodluck. An ji wa'azi sosai a lokacin Goodluck. Wa'azin ma da aka ji kuma na marigayi Gero da waɗanda dai suka zazzagi gwamnatin nan, ko ba gaba ne ba, da 'yan ɗariƙa ma da 'yan wane ne, haka wanda ma baya tare da su ɗin ya ɗauko kasa da yana ji ko? Saboda magana ce ta an zagi shugabanni, kai kuma haka kake so. To kuma zagin su ai ba alkhairi ba ne, gara ka gaya musu gaskiya ko kuma kai musu addu'a Allah ya shirya su. Haka ne ko? Ko wannan ɓarayin da ake gani, ai zagin su ba alkhairi ba ne ko? Sai dai ai musu addu'a Allah ya shirya su. Ko kuwa? Li'ammatil muslimina irshaduhum ila masalihihim, shiryar da su zuwa ga abin da yake maslaha ne a gare su, wa ma'unatuhum, da taimakon su, fi amri dinihim. Wa nusuhu li'ammatil muslimina, nasiha kuma ga dukkanin musulmai, nasiha ga musulmai yan uwanka shine irshaduhum ila masalihihim, nusar da su akan abin da yake maslaha ne na zamantakewar su, na zaman lafiya. Ka nusar da su akan abin da yake maslaha su ce. Wa ma'unatuhum fi amri dinihim, da kuma taimakon su akan lamarin addinin su.
Wa duniyahum, da kuma duniyarsu. Bil qawli, ta hanyar magana, wal fi'li, da aiki, tanbihi ghafilihim, da faɗakar da gafalallansu, wa tabsiru jahilihim, da fahimtar da jahilinsu, wa rafdu muhtajihim, da taimakon mabukacinsu, wa sutur auratihim, da kuma suturci al'aurarsu, wa daf'ul madar anhum, da kuma kawar da cutarwa gare su, da kawar musu da cuta da masifa da bala'i, ka kawar musu duk abin da zai tada hankalinsu. Wa jalbu manafi ilaihim, da kuma gayyato abin da zai amfane su. Kada ka gayyato abin da zai tayar musu da hankali ya addabe su. Shine wa jalbi almanafi ilaihim, da gayyato abin da zai amfane su duniyarsu da lahirarsu. Babu thalith, lokaci bai bugu mu higa? Mu dan higa ko mu dan tsaya? Mu dan tsaya ko mu dan higa? Eh? Yana da yawa gaskiya. Sai mu tsaya nan ko? Sai mu tahi babu thalith, babi na uku, shine ta'azim amrihi wa wujubu tawqirihi wa birrihi. To malamin nan ya dasa karatu a cikin littafin. Ba duk littafi ne zaka same da wannan karatu. Ya yi ƙoƙari sosai ko? Amma sai ka ga abin da ya karantar da mu, sai ka ga masu karanta hin kamar ba shi suke karantawa ba. Su daban, shi daban. Kaga ita kanta soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai za a bi ta mai ashafa, kaga ai ba haka ya kamata a yi ta ba ko? Ba yadda suke yi za a yi ta ba. A za a yi ta ne yadda malam ya faɗa da dokokin ƙaunar da kuma alamomin ƙaunar da matakan da za ka bi na ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai mu tsaya nan, Allah ya kai mu sati ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya mu lada, wannan muka kuskure Allah ya fi mana. Yau an yi yarjejeniya, an dasa yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hamas, an tsaye da yaƙi. To Allah ya sa hakan alkhairi ne, ya tabbatar da alkhairi. Muna yi musu addu'a Allah ya ba su zama lafiya. Su kuma Laraba muke so Ubangiji Allah ya haɗa kansu, su dinga tunkarar abokan gaba. Amma ba a ce duk lokacin da abokin gaba ya zo duk abin da zai yi hidai ku zuba musu ido, in ya gama kuma ku zo ku ce za ku ba su abinci da ruwa da ku gina musu gida. Tunda yanzu da haka suke, kowa ya ja gefe. Yanzu yau da aka ce an janye, kuma har an fara lissafin kuɗin da
za a kashe wajen gina Gaza.
Za a kashe wajen gina Gaza. Kuma an yi wata 15 an kashe mutum 60,000, waɗanda kuma suke ƙarƙashin ƙasa, gini hawa 5 hawa 10 ya ruso musu aka, su kuma ba a samu damar ɗauko su ba. Suna ciki, an san su amma ba a gan su ba, suna ƙarƙashin gini. To kuma yau ake cewa wai an yi ƙirda don cewa mai da Gaza zai ci dala miliyan 80. Dala miliyan 80 nan fa wajen tiriliyan nawa ne a Najeriya? Tiriliyoyi za a ce ko? Saboda miliyan 80, in ka ce miliyan 80 sau 2,000, nawa ce dalar ne yanzu? 1,100 nawa ce? To miliyan 80 sau 1,600, kaga kuɗin da zai baka ai ba ƙarami ba ne. Miliyan 80 Dala miliyan 80 sau 1,600. Kaga yana da yawa kuɗin. Sannan ana cewa ɓangaren lafiya zai ci dala miliyan 18, ɓangaren wane ne zai ci miliyan kaza. Jima nan na ji suna lissafawa. To kaga an gama kashe mutane, amma an zo ana lissafin yadda za a yi amir. Kuma wani yake cewa to ai aikin banza, an kun gina ma ita za ta zo ta ruhe. Ko ba ga ba ne ba?
To ina mutanen ma duk sun watse.
Duk sun baje. Allah ya rufa asiri. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin.